أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana irin wannan rana mai albarka, ranar Laraba kenan. Yau muna 10 ga watan Ramadan, hijirar Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1445, wacce ta daidai da 20 ga watan uku na miladiya 2024, cikin wannan babbar mu'jiza ta sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, wacce munasabar ta wannan wata na Ramadan, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Yau za mu tashi cikin Suratul Malik, wato Tabarakal lazi kenan, hizifi na huɗu daga ƙasa kenan. Malam ya yi basmala kuma ya ja wannan sura. Darasi ne na 52 a cikin wannan tsari na wannan tafsiri na Raudatun Firiya da tafsiri, gagarumar wato dausayi daga cikin dausayin Alkur'ani na tafsiri. Bayan ya yi basmala, shi ma ya kawo wato salati na Salatul Fati, ya ja himmata shekh, sai ce Suratul Maliki. To wannan sura ta Suratul Maliki makiya, wato a Makka aka saukar da ita. In aka ce sura makiya, wacce aka saukar da ita a lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake garin Makka, bai hijira zuwa Madina ba, ko da ko tafiya ta kama manzon Allah zuwa wani gari aka saukar masa da ayar, amma dai bai yi hijira ba, to wannan sura ana kiranta makiya. Sannan sura madaniya ita kuma a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira ya koma Madina, to ko da yana Makka din kuma da ya zo wato Hajjatul Wada'i, ko anan aka saukar da ayar, to wannan ayar madaniya ce. Ga ta a Makka aka saukar da ita, amma madaniya ce. Saboda me? Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira, ya riga ya koma Madina. Wannan sura makiyya ce. Wato samma Suratu Tabara. Shehul Islam ya ce ana kiran wannan sura ma Suratu Tabara wa Suratul Waqi'a, ana kiranta sura wadda take mai kariya, waqiya kenan, wal munjiya, da mai tsamarwa, wal mani'a, an kira wannan sura ma mai hanawa, mai kikikaka, ta hana mai karanta ta wato wasu sharrori, ta ba da kariya kenan. Li'annaha tamna'u sahibaha, domin ita tana hana ma'abocin karanta ta, watun jihi, tana tsamar da shi, min azabil qabri, daga azabar kabari. Duk mutumin da yake karanta Suratul Malik, to wannan idan ya rasu ba zai samu azabar kabari ba. Wannan hadisi ne wanda Imam Tirmidhi ya rawaita a cikin sunanansa daga Abdullahi dan Abbasu, Allah ya kare yarda gare shi, yace wani mutum ne daga cikin sahabban manzon Allah, bai sani ba, a halin rashin sani sai je ya kafa rumfarsa wacce ake kiranta hema, sai ya kafa ta akan wani kabari, irin kabarin da ya baje. Shi bai san kabari ne a gurin ba, wa huwa la yahsibu, bai ma sani ba cewa wannan gurin kabari ne. Fa idza fihi insanu, sai gashi akwai wani mutum ashe a cikin kabarin, ya qara'u surata Tabara, yana karanta suratu Tabarakal ladzi bi yadil mulk. Muna cewa Tabara ma a ainihin karatun mu, wato suratu Tabarakal ladzi bi yadil mulk, yana karanta ta hatta ka ta ma sai ya gama. To wannan mutum da ya ji wannan karatu ta cikin wannan kabari, fa'atan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, take sai ya zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala, wannan sahabi ya ce, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, inni darabtu khibai, na kafa hemata ala kabarin, akan wani kabari, wa ana la hasibu, ban sani ba, annahu kabarin, cewa kabari ne. Fa idza fihi insanu, ashe akwai wani mutum a cikin kabarin, ya qara'u suratu Tabarakal ladzi bi yadil mulk, yana karanta wannan sura ta Tabarakal ladzi bi yadil mulk, hatta katama, ha sai da je ƙarshen ta. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, take manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace, ai wannan sura da kake ji, hiyal mani'a, ita ce sura mai hanawa.
Wato mai hanawa. Hiyar munjiya, ita ce sura mai tsamarwa. Tunji, tana tsamar da shi ne min azabil kabir, daga azabar kabari. Wannan a cikin Sunan Tirmidhi, a cikin Kitabu Fadailul Qur'an, littafin falalolin Alqur'ani, babin nan cikin abin da ya zo a cikin falalar suratul Malik, hadisi na 2815 daidai. To wannan yana daga cikin falala da matsayi na Suratul Malik kenan. Qala Rasul sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wajidtu, ni dai a buri na da nasu. In ka ji Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce yana son kaza, ina ma ya so kaza, to kai wannan abu. Irin laula an ashuka ala ummati la amartuhum biswaki ma kulli salati, ba dan kada takura al'umma ta ba da na ce su dinga yin aswaki duk lokacin da su salatu. Duk inda ka ji Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ba dan kada ya takurawa al'umma ba da yayi kaza, to kai masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kayi ƙoƙari kayi wannan abin dan falala ce. Kaman wani mutum ne a ce ya zo ya samu wanda yake talaka ne, ba shi da cin yau, ba shi da na gobe, ba shi da komai, ya ce ni ko ba dan kan takura ma ba, da na ga wani guri a can ba nisa sosai, zakka ke rabawa, miliyan 5 5 ake bayarwa, amma ba dan kan takura ma ba, da na nuna ma gurin. Ai zumbur za ka yi ka miƙe ka ce a ina ne? Ya ce ai a can gurin ne. To abin da Annabi zai ce maka ba dan kada ya takura ba ya fi haka so 100,000 darajarsa. In dai kai Annabi ya ce ba dan kada takura al'umma ta ba, to kai ka sake ka ji wannan abun, in kai sai ka sami yardar Allah. Domin a cikin koyi da kwaikwayon manzo Allah ake samun falla. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallama yake faɗa cewa ni ko na so, wajadtu, na yi buri, anna suratul Maliki, ita suratul Maliki, fi qalbi kulli mu'minin, ina ma a ce duk wani mutum musulmi mumini a ce ya haddace suratu Tabara. Ina ma a ce duk wani musulmi ya haddace suratul Maliki, ina ma haka. To Annabi ne ya san darajarta, ya san sirrinta. Saboda haka al'umman musulmai mu dage mu haddace wannan sura. Rawakun Abbasin, Abdullahi dan Abbas ya rawaita hadisi, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama qala wadidtu anna surata tabaraka alladhi bi yadihi mulku fi qalbi kulli mu'min. Nayi burin ina ma a ce wannan sura ta haddatu a cikin zuciyar kowane mu'mini. A cikin tafsirin Sa'alabi, juz'i na 4, shafi na 318. Imam al-Qurtubi ma ya ciro shi a cikin tafsirinsa a cikin juz'i na 18, shafi na 205. To yana daga cikin dai wannan falalar sura. Wa hiya 30 aya, aya guda 30 ce a ciki. Ba innaha tamna'u sahibaha min azabil qabri, tana hana wanda duk yake karanta ta daga ai masa azabar kabari. Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Tabarakal ladhi bi yadihi mulk, wanda mulki yake hannunsa sarkin albarka ne, albarkarsa taburin ƙasa, shine tabarakal ladhi bi yadihi mulk, wanda mulki yake kudurarsa yake ikonsa. Kai wannan sarki albarkarsa taburin ƙasa, taburin ƙasa Allah kenan. Anzala surataini, Allah ya saukar da surori guda biyu, kiltahuma, dukkan ɗaya daga cikin su, fataha bi qawlihi, Allah tabaraka wataala ya buɗe ta da faɗin sa tabaraka, ya ce albarkarsa taburin ƙasa. Allah ya ce wa tabaraka, wato ita ma'anar tabaraka ɗin nan kasurat hayratu, alhairan Allah sun yawaita. Au ta'ala, ko ku Allah ya ɗaukaka, tanazzaha, ya tsarkaka, an sifatul muhaddisina da muhaddisina, wato daga ainihin wato siffofin waɗanda suke fararru. Allahu tabaraka wa ta'ala muttasifun bi jami'i sifatihi alla'iqati bihi. Allah Tabaraka wa ta'ala mai siffantuwa ne da siffan nan da ta dace da shi, wa munazzahu, abin tsarkakewa ne, an jami'i sifatul muhaddisin, daga dukkanin siffofin abin da suke fararru. Awwalan, tun farko Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi irin wannan tabaraka a wata sura: tabarakal ladzi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Sarki wanda albarkarsa ta yawaita shine ya saukar da wannan furqan, alqur'ani kenan, ala abdihi, ga bawansa, hakikatan huwa Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa hadhihi, wannan kuma tabarakal ladhi bi yadihi mulku, Allah yayi albarka, mulki yana zatinsa. Fala alamu da'iman yaqumu fihi daulatani, su halittu har kullum, halittu da ake kallon su kullum, masarauta biyu ce take tsayawa a tare da su, kuma masarauta biyu suke samu su halittu gaba ɗaya. Daulatun zahira, Akwai daula ta fili, kamar a sami shugaban ƙasa ko gafna ko wani ciyaman ko wani kansila ko wani ɗan majalisa ko dai ko ma waye, ko sarki ko hakimi ko dagaci ko ainihin mai unguwa ko makamancin wannan. Wannan daula ce da physically ake ganin ta, a fili take kiri da musu, kowa ya san wannan. Li'arbabid duwali, daga su jagororin ƙasashe ko jagororin mulki. Wa daulatun batina, amma kuma akwai sarauta ta ɓoye, akwai sarauta baɗina lil mutamassikina bil qur'ani, da waɗanda Allah ya ba su riko da alqur'ani da karantawa da aiki da ikhlasi. To su kuma za su zama mulukun ne bil haqiqati. Duk wani abu sai da sanin su, sai da dan su ake barin wasu abubuwa saboda matsayin su a gurin Allah. Wannan kenan. Li'anna Allah huwal malikul haqq, domin Allah shine mamallaki na gaske. Wa huwa zahirun wa batinun, shi Allah shine az-zahiru, shine al-batinu. Allah ne fili, Allah ne koyi, Allah ne farko, Allah ne ƙarshe. Allah kenan. To wannan kenan. Fa zahiru, na fili, mamlakatuhu, mulkin nan nazil lil muluki, a zahirin masu mulki ne. Wa batinuha, amma a ɓoye kuwa lil ulama'i, mulkin na haƙiƙa yana gurin malamai, masana Allah, mabiya Allah, ma tsoron Allah. To wannan fa sai da su ake yi, ko da masu mulkin zahiri sun sani ko ba su sani ba, ko sun yarda ko ba su yarda ba, da ɗarsawar tunaninsu ake tabbatar da wannan mulki, saboda Allah ta su yake yi, su ne a ɓoye. Ita ko ɓoye ta fi fili ƙarfi, sai dai fili tafi ɓoye magoya baya, domin mahajubai fili suke gani. Yanzu duk wani ɗan adam da kake kallonsa, ka san shi, ka san sunansa, ka san siffarsa, ka san farinsa, ka san bakinsa, ka san tsawonsa, ka san gajartarsa. Shi zahiri ne wannan ka sani, na san wane jikan wane, amma haƙiƙar sa ɓoye ruhinsa. Ran da duk ruhi ya kauce, wannan sai dai ku kai shi bayan gari ku ciki, sai dai ku cike shi a ƙasa. Wancan na haƙiƙar ba a ganinsa, kuma shi ne shi. In ba wancan ba wannan. Yau shi ko wannan ɗin ko ba shi akwai wancan, shi ne ruhin ɗan adam. Saboda haka duk abin da ya tabbata a zahiri shi mutane suka fi gani, amma na baɗini shi ne mai ƙarfi, shi ne abin da yake kawo a nan. Wa baɗin halil ulama warasatul anbiya, su waɗannan malamai su ne magada annabawa. Khulafa'ullahi fil ardi, su ne halifofin Allah a bayan ƙasa. Kullu daulatin zahira, kowace mamallaka, masarauta ta fili, qa'imatun bi quwwati daulatin batina, tsayayya ce, tabbatacciya ce, amma da ƙarfin sirrin masarautar koye. Fa ahlud duniya, su mutanen duniya da suka shigalta da mulkin su, madaduhum, madadinsu, wato ƙarfinsu da ci gabansu, waƙiwamuhum, da tsayawarsu, ta'atihim min ahlillah, daga ahalin Allah, daga ahalullah take zuwa. In ba ahalullah, duniya ba za ta zaunu ba. Su suke riƙe da kawan saniyar ake tatsa. Duk inda kaga ɗan duniya yana fantamawa a mulki ko a wata wadata, akwai wasu bayin Allah na koye wanda su ba ma a gane su, wasu ma a dalilin su Allah yake barin duniyar ta zauna lafiya har a ci a sha. In ba dan su ba, wallahi ba za a zauna. Wannan shine abin da ake gaya maka, maganar mulki ake. Shine fal mashhuruna fi barakatil masturina, wato su mashhuruna ababen shaharartarwa ne a cikin albarkar ɓoye. Duk wani wanda kaga ya shahara, ya zama honorable, excellency, distinguished da makamantansu, ya shahara, to yana cin albarkacin wasu bayan Allah ne wanda bai san su ba. Kuma duk wani abin da kaga ya bayyana, mu sake buga mutane misali, duk wani abu da kaga ya da ba yanzu ba za a yi ba, to na sama ba shi da gata, wallahi rikitowa zai yi. To haka Allah yake ajiye wasu bayi nasa a ɓoye, wanda da yawa su ababen rainawa ne ma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa hadisi, da yawa mutumin da yake da siffa kamar a ce bi can ko yi can, abu madfu'un bil abwabi, in ya je ƙofa za a kore shi, an raina masa ajoli, saboda su mutanen duniya galibi zahiri suke kalla. Ga suna girmama ka ko kuɗi ko mulki ko wani abu, yanzu ne sai a ɗaya inda hufidda fa anhu nasu qad faddu.
Na ga mutane sun ɗaye sun tafi zuwa wanda yake da 'yan daloli. Wanda ba shi da 'yan daloli, wato shi mutane suke gujewa. Fidda kenan. Kaga da malu da fidda, almalu wal fidda. Kamar ka ce naira da dala, ko euro da dala, ko pound sterling da ake faɗa. Saboda haka da yawa akan raina mutum ba shi a zahiri, musamman a yanzu. Da rayuwar tamu a yanzu kusan rayuwa ce ta 'yan bariki, wadda ba albarka ce da ita ba. Me rayuwar ɗan bariki? Rayuwar ɗan bariki ba shi da kunya. Shi ɗan bariki ba shi da kunya. Duk lokacin da ya ga mai akwai zai zo ya zama tare da shi, ya nuna shi nasa ne, ta shi yake yi, ta nan kawai yake lissafi. Amma ran da duk abin ya ƙare sai ya neme su sama da ƙasa, babu su. Allah ya raba mu da irin wannan rayuwa. Allah ya sa soyayyar da za mu yi da al'umma dan zatin Allah muke yi. Suna da shi, ba su da shi, na Allah ne, muna son su. Amma rayuwar da za a ce sai ka ga alamar mulki a hannun wani, ko alamar kuɗi, ko hirarka kullum mun zauna da honorable wane, excellency wane da wane ne, amma ba ka gurin mutanen da yake Allah ku haɗu, to rayuwarka ta yi asara. Allah ya kare. Saboda haka wannan shine abin da yake faɗa. Da yawa matsayi da kake gani a zahiri albarkar na ɓoye ne. Mun dai buga misali. Ai Maulan Mashahur Islami ya buga misali a cikin irin wannan dangane da tawadu, yake ya kawo siffar ilimi, ya kawo siffar wadata, ya kawo fal ilmu wal gina wa khisbun qad atat wa harakatul khafdi fihin rasad. Ya kawo magana ilimi da wadata, da ilimi da wal ilmu wal gina da wadata, wa kisbun da abincin rayuwa, qad atat wa harakatul khafdi fihin rasad. A Arabiya idan zaka rubuta ilmu, ainun ne da lamun da mimun. To ainun din shine abun dubawa a luga. In an zo wasali, wani irin wasali za a bashi? Fataha za a baiwa ainun a ce alamu, ko damma za a baiwa ainun a ce ulumu? Kaman an ba ilimi zaɓi, me kake so? Sai ce ai ni ƙasa ƙasan dai a bani ƙasa, sai a sa masa kasara, sai a ce masa ilmu, ilimi. To ilimi ko abin nema ne, ba wanda yake so a kira sunan jahili, saboda asalin shi ilimi din tawaru ne, yayi tawaru, ya kaskantar da kai. Abinda muke rasawa a yanzu, hatta waɗanda za a yi da'awar almajiranci da malinta, mutum ya ta fankama kawai da wane yake so a gan shi, kuma wataƙila wannan wanan ba zai tsina nama komai ba, ba abin da zai tsina na maka, wanda ka raina din wataƙila darajar a ciki. To ilimi sai da ya tawazu. Duk wanda ya sami ilimi to zai tawazu a cikin bayin Allah, domin bishiyar da take da 'ya'ya manya ita ce ba za ka ji tana ƙara ba, kawai ta yi tawazu don zatin Allah. Ilmu wal ilmu wal gina, sai wadata. Ita kanta wadata, Shehul Islam ya kawo wannan formula, ya ce idan ka duba aka rubuta hisbu, abin da ake al'gina wadata, da ghainun ne da nunun da ya'un mai siffar alif, wadata kenan gina. Ghainun ba dan ma ya samu ba, ghainun ba fita ya samu ba, gina ya samu, wato kisra ya samu, sai zama gina. Shi sa babu wanda ba ya san wadata. Sannan sai hisbun da ha'un da sadun da ba'un, sai zama hisbu, wato abinci na rayuwa, arahar abinci, wadatar abinci, tun ma ba yanzu ba, tun ma ba yanzu ba. Wani mawaƙi yana yanda arna suka sha wuya, musulmi kuma ƙaƙa. Kowa an samu gora ana tafka masa, kowa yana son kebur, sai ɗai-ɗai wanda Allah ya tsame, kowa kebur yake sha. To rashin kisubu ne ai. To idan ka duba da ilimi da dukiya da hisubu, arahar shinkafa misali a musu da yaran da suka sani, arahar taliya, masara, gero, dawa, alkama da kayan masarufi, su ake kira hisubu. To idan ka rubuta wannan da Larabci, ha'un sadun ba'un, ba hasabu ba ne, ba husubu ba ne, bari dai tambayar su aka ala lisanil hali, wani wasali kake so? Sai ce a ni ƙasa dai, ai mun ƙasa, ai mun ƙasa. Sai aka ba shi kisubu. To waye baya son waɗannan abubuwa guda uku? Wal ilmu wal gina wa kisubun qad atat wa harakatul khatti fihinna rasat. Sai ce to ga wasu kuma abubuwa guda uku, su kuma sama suke nema. Kullum mutum ka ji bashi da wani labari, na zauna da shugabanni wane, na zauna da wane, wane ma ya ce a gaida ku, mun zauna da, to da ka zauna da wane sai me? Daga nan sai me? Allah abin da ya gaya maza Allah, wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum Bil ghadati wal ashi yuriduna wajahu. Ka yi haƙuri ka zauna da waɗannan talakawan da aka raina rigarsu, aka raina matsayinsu, aka raina asalinsu, aka raina komai nasu, ana ganin su kama kaji kama kaji, gidadawa gidadawa. Sirrin a nan yake. Annabi Nuhu ma haka mutanensa suka gaya masa: anu'minu laka wattaba'akal arzaluna, qala wa ma ilmi bima kanu ya'malun. Yace in hisabuhum illa ala rabbi law tashurun wa ma ana bi taridil mu'minina. To saboda haka abubuwan da ake tunƙaho sama sama, sai Shehul Islam ya kawo wannan formula, sai ya ce ka duba fal jahalu wa jadabun wa faqarun qad atat wa harakatir rafa'i fihinna rasat. Idan aka ce jahalu, da ya ake rubuta jahalu? Jahilci, jimun, ha'un, lamun, jahalu. Kamar an tambayi jahilci, kai jahilci, za mu zo mu yi wasali, amma za mu ba jahili ba za ka kira shi jahili. To asalin sunan mai sunan jahilci ne. Sai me da ya ake rubuta talauci a rubutun Arabiya? Akwai fa'un, akwai ƙafun, akwai ra'un. Faƙarun, kamar an tambayi talauci, wanda shi mutane ma suka fi jin tsoro fiye da Allah. Faƙarun, talauci, kinko mai kai ‘yan maza ƙasa. Faƙarun aka ce masa kai faƙaru farkonka mai wani wasale kake so a sama fikiru, kai ma kai tawazu kamar yanda kisubu ya samu dama ko gina ta samu ƙasa ƙasa. Ya ce a shi ya fi ƙarfin nan, shi kawai abin da yake so sama kawai, ya san manya, shi ma babba ne. Ya ce a za a rubuta ce faƙaru, talauci. Da Allah yake son talauci? Ba wanda yake son talauci. To ai shi talaucin ne ya jawo kansa wannan wulaƙanci. Ba wanda yake son, saboda sama ya nema. Sai me? Sai jadabun, yunwa, fari, rashin ruwa, wahala, kirci, ƙazuwa, makero, kwarkwasa, bala'i, shine jadabun. A shiga cikin babu. Shi ma kaman in za ka rubuta shi da jimun ne da dalun da ba'un. Jadabun, tsantsar wahala, wa yake santa? To sama suka nema, shi za suka kasa albarka. Amma waɗancan ƙasa suka nema, sai suka samu albarka. Idan ka duba Bismillahir rahmanir rahim, asalin rubutun bi ismillahi ne, hamzatul wasl ne, ba ce da alif wanda muke kira alif baki, sai a sa sinun sai mimun, shine bismillahi asali, bi ismillahi, amma sai aka haɗe shi. Ka taɓa ganin zanƙalelen dungu irin na bismillah tun da kake? Ka taɓa ganin dungu zanƙalele irin yadda ake rubuta basmala? Ai zanƙalelen abu ake yi, sai a sa ba a ƙasa. Tambayar su ake ala lisanil hal, ala lisanil hal, da aka zo za a rubuta basmala, maimakon a yi ba da alif baki, a yi sin, a yi mimun, sai a sa alif lallama kuri a gaba. Sai aka yi kamar tattaunawa tsakanin ba'un ɗin da ita da alif ɗin. To kai alif ƙasa za a saka ko a sama za a saka? Ya ce gaskiya shi ya fi ƙarfin ƙasa, shi dogon nan ya za a yadda a ɗiga ba a kansa? Sai ya ƙi yadda. Sai ba ta ce ita ta yadda a sa a ƙasa ce tawazu. Sai aka sa wannan dogon zanƙalelen dungun, alif ne, sai aka sa ba a ƙasa, sai sin. Shi sa kullum bismillahi ake cewa. Da Allah wa ya san da alifin? Ba wanda ya san da alifin, sama yi ne ma. Shi sa da ƙasa ta ne da ita ba ta nemi ƙasan, ita muka gani ba da kisar a ƙasa ita ce bi bis ta ɗauri sun. Da Allah yana alif? To an sama yi ne ma. Ya rage naka. La yasukunu sailu alal ajbari wala alal tajari fi tamali, la yasukunu sailu alal ajbari wala alal ashjari fi tamali. Saboda haka kullum abin da ake nuna bawa, kakkare na ɗan adam, kakkare na wato kullum ka ce kai dole sai da wasu manya za ka yi mu'amala, wala Allah albarka ka ƴar ƙarama ce. Annabawa, manzanni, bayan Allah galibi da mabiya raunana Allah ya ɗaga su daga ɗaya zuwa biyu zuwa 10 zuwa 1000. Ya ishe ka dai Annabi Muhammadu, shi kaɗai ne a kogon Hira, shi kaɗai aka bai wannan nasi, shi kaɗai ne. Amma a hankali a hankali yanzu mutanen da suke raye al'umma manzon Allah Sun kai dubu nawa, sun kai miliyan nawa, ba wanda ya san adadin su sai Allah. To amma da a ce ya zo da cikin jama'a da yawa ya bayyana, ana ragewa, ana ragewa, ana ragewa, ya zo ba kowa, kaga an yi karkon kifi. Shi ku Allah baya wa bayinsa karkon kifi, ya fi wa bayinsa na gaske a hankali, da ɗaya da biyu da uku da 10 da 1000, haka za a tafi har a gama cikin jamala. Haka yake ai a hankali. Shine wa masalau fil injili kazar'in a fastawa ala suqihi yujibu zurra'a liyaghiza bihimul kuffar. Gaba gaba dai haka sunnar Allah take a cikin bayinsa. To Allah ya mana wannan sunna dan alfarmar sayyidina Rasulullahi. In an ce sunnar Allah, wato al'adar Allah. Walan tajida li sunnatillahi tabdilan, walan tajida li sunnatillahi tahwila. Wannan wa'azi ne ga waɗanda muke da hankoran da sina ta ya tsarkaka daga siffofin waɗanda suke fararru ne. Allazi biyadihi mulku, wanda tasarrufin mulki yana kudurarsa, as-sultan, ƙarfin mulki, wal qudratu, da iko. Wa huwa ala kulli shay'in qadirun, shi mai iko ne akan komai sha'ahu da yaso. Wasafa nafsahu jalla wa ala anna biyadihi mulku. Allah mabuwayi da ɗaukaka ya karanta maliki yawmiddin da Hafsu, an karanta maliki yawmiddin da Warshi. Shin tsakanin wanda ya ce maliki yawmiddin da maliki yawmiddin, siffa ce dai ta mulki, shine mai mulki a ranar sakamako. Maliki yawmiddini ko maliki yawmiddini, wace siffa ce tafi ƙarfi? Maliki yawmiddini ta fi ƙarfi, domin duk wani maliku maliku ne, amma ba kowane maliku ne maliku ba. Kullu malikin malikun walal akas. Duk wani maliku maliku ne, amma ba kowane maliku ne maliku ba. Maliku buga malik zai baka ɗaya ne, amma malik zai baka tara ne. 90 zai baka malik. Eh, malik 90 zai baka, an gane yayi, amma malik 91 zai baka. Duk an kaɗe shi ɗaya zai dawo. An gane karatun nan? Kuma alhamdulillah mun yi tasarrufi da wannan suna na malik, kuma mun ga yayi. Daman mai yin ne, walillahi al-asmaul husna fadauhu biha. Allah ya sani caye duk sunaye na Allah, sunaye gaba ɗaya kyawawan nan duk na Allah ne. In kun tashi kwankwasa ƙofar addu'a, ku kwankwasa da sunayen Allah. Saboda haka ƙalubale ne ga masu su roƙi Allah su riƙa sanin asararan sunayen Allah da alƙalmansu da yaya ake yin su. To malik kenan, wannan sura kenan. Na san gane. Saboda haka abin da yake faɗa kenan, fal mashhuruna fi barakatil masturina, shahararru a duniya suna cin albarkacin koyayyu ne. Ehe, in kaga bishiya tana ganye lib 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 lib, wallahi albarkacin saiwa ce. Ina tabbatar maka da wannan. In dai kaga bishiya lib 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 lib, har za ka zauna a gindin inuwa ka sha inuwa, ko a gindin bishiya ka sha inuwa, to albarkar saiwa ce. In ka jijjige saiwar, kaga koyi take yi da Allah a ranar kake wallahi. Da ka jijjige saiwa, ita ko saiwa tana koya abunta, ba san ma me ba san ta ba, amma zahiri ake kalla. Wannan duka ayoyi ne. Yawa, wannan duk ana nuna mutum kada ya ke rena mutane. Dan adam sirrin Allah ne ma. Eh, ka daina tunkaho da zahiri zahiri. Eh, ka san kaza ai gashin ta ake gani ko? Akwai fara, akwai baka, akwai ja, akwai wake wake, akwai kungi, akwai durgu. Duk dai gashi ne, amma hakikanin kaza sai ka cire zahirin. Tana koye a baka filin. Me filin kaza? Gashi. Sai ne abin da ake gaya maka. Wannan abu ne wanda ya kamata al'ummar manzo Allah su san wannan, su daina raina mutane. Ya duk wanda yake raina mutane baya gama lafiya. Ko da abin nasa yayi kyau, yayi kyau, yayi kyau, ƙarshen shine babban matsala. Eh, Allah ya kare mu.
Amin.
Tabarakallazi bi yadil mulku wallazi khalaqal mauta, ko shine abin da yake faɗa. Na'am.
الذي خلق الموت والحياة.
ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Ya ba gama bayani ba, gama jawabin Shaykhul Islam din ba. Ya ce wa saboda wasu jalla wa ala anna biyadihi ko an biyadihi al-mulku wa huwa sultan wal qudra wa huwa al-malik wa huwa al-malik. Shine maka tafsiri. Kullu malikin malikun wa laysa kullu malikin malikan. Shine manya magana. Duk wani maliku maliku ne, amma ba kowane maliku ne maliku ba. Al-maliku, wato abin da ya kira maliku, man yamliku shay'a, wanda yake mallakar wani abu wanda daga maliku yake zuwa. Shi ko maliku shine asalin kudurar mulkin gaba ɗaya da ƙarfin mulki. Shine abin da ya tafsili ana ya ce fa duniya wal akhirah wa ma bainahuma, da duniya da lahira da abin da yake gasa, wal mawjudu, da abin da yake babu shi ma, biyadihi tabaraka wa ta'ala, da abin da yake da akwai da abin da babu, duk yana gurin Allah. To ya kaga wani karatu a nan, abin da yake akwai shi yana gurin Allah, abin da babu shi ma yana gurin Allah. Dan na Allah ne. Akwai abin da yake gashi ka gan shi na Allah ne, akwai abin da yake koyayye kuma babun kuma amma na Allah ne. Yanzu ina abin da yake akwai, amma idan ka samu gida a gine, an gane ai, maujudi ne gashi na fili kowa ya gani. To akwai gidan kuma gashi da ka samu architect kace gida nake so mai gareji kaza, mai ɗaki kaza, mai sitirin kaza, mai kaza kaza, yanzu nan sai zana ma zai bani shi. Yanzu wannan gidan da za a zo a gina za ka gan shi. In kashe ya sake wani ya zana ma gida mai kaza kaza kaza, ƙwaƙwalwarsa za ta kawo ma abin, ta ya lissafa ma ga abin a zane, amma fa babu shi a fili, daga kai sai architect kuka san abin. Yanzu wannan gidan da za a zo a gina shi za ka gan shi irinsa. In aka ƙone takardar kuma aka fasa ba, yana ina? To halitta duka haka take a gurin Allah. Akwai bayyananniya, akwai wanda take ba bayyananniya ba. Shine abin da yake nufi. Wannan ɗan ƙaramin misali ne fa. Na tabbata ɗan yau zai gane wannan. Da yawa masu zane za su zana ma, in ka ce zana ma gida, har ƴan motoci ma ƙofar gidan da bishiyoyi, har wata yar akuya ma ta wuce a gurin, ba ita ma. Amma yanzu sai ya ƙirƙiro su duka ta nan. Ai ilimi ne. To shine abin da yake nufi da bayyanannun abu da wanda ba bayyanannu ba, da abin da yake babu shin ma yana gurin Allah. Wannan tauhidi ne ai. Yawa shine yake magana da ma'adumi wanda yake rasashe biyadihi, a fadar Allah yake, a hannun kudura Allah. Wato fakta ba an yakuna qadira, to lalle ku Allah shine mai iko ala kulli shay. Fa qala, shi sa ya ce wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqal mauta. Shi ya malam ya ja, Allah ne da ya halicci mutuwa, wal hayata, kuma ya halicci rayuwa, saboda ya jarrabi halittu kur. Allazi khalaqal mauta wal hayata, Allah da ya halicci mutuwa ya halicci rayuwa, liyabluwakum, kurun saboda ya jarrabe ku, ayyukum ahsanu amala, waye zai kyakkyawan aiki. Shi ya halicci mutuwa da rayuwa. Shine abin da yake magana a nan. Yace hadal maliku alhaqu, wannan mamallaki gaske, huwa allazi khalaqal mauta fid dunya wal hayata fil akhirah. Shi ya halicci mutuwa a duniyan nan, ya halicci mutuwa, wal hayata, ya halicci rayuwa, fil akhirah, a lahira rayuwa take. Aw ma fi dunya, ko a duniyan ma ana samun mutuwa da rayuwa. A duniya akwai mutuwa, akwai rayuwa. Dan adam da nudufa ne, nudufa ne, babu shi, ɗigon halitta ne, sai aka raya shi. Kaga da a mace yake, yanzu kuma an raya shi. Ko wani kwai ne, matacce ne, sai aka sa shi sai ya rayu. Ga mutuwa kenan, ga rayuwa, ala sabilil misal ma an gaba ɗaya. Khalaqal mauta awwalan, ya halicci mutuwa a farko. Al insanu kana nutfa fa nafaka fihi ruh, ya busa rai cikin sa, fasara hayyan, sai ya zama raye. Liya alama, shi dan dan adam din ya sani, annal ladzi akhrajahu hayyan, wanda ya fitar da shi rayayye, ba'da ma kana mayitan, bayan da ku babu shi matacce ne, ya kadiru an yumitahu, to Allah nan yana da iko kuma ya sake kashe mutum din, kuma a sake dawo da shi. Awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idza huwa khasimun mubin wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqah qala man yuhyi al-'idhama wa hiya ramim Qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra wa huwa bi kulli khalqin alim. Allah ya ce awalam yara al-insanu, dan adam da jiji da kai. Dan adam bai gani ba, awalam yara al-insan, dan adam bai gani ba, anna khalaqnahu, mu muka halice, min nutfatin, daga dugon mani matacce, fa iza huwa khasimun mubin, sai ga dan adam ya bayyana mai rigima ne da mu, bayyana ne rigima. Kaji dan adam ya ce ko sama da ƙasa za ta haɗa. Wai gaya masa? Rigima ce ba da ya ji wani fafafafa tashi zai a guji, amma da aka ce ko sama da ƙasa za ta yi, fa iza huwa khasimun mubin, sai gashi mai rigima, bayyanannen rigima. Wa daraba lana masalan, wannan ai akan Nadr dan Harisa ta sauka, shine ya ɗauko da dagaggen kashi, saboda an ce in an mutu za a rayu. Ya ɗauko da dagaggen kashi ya zama alli, ya zo ya mutsuke shi a gaban Annabi. Shi ce ya kake cewa irin wannan za su tashi? Ai ba tashi in an mutu, hayata hayata limatuwa duni. Su Larabawa shakku tashi suke yi, ba mutuwa ba. Mutuwa ta kowa ya gaje ta. Yace wa daraba lana masalan wa nasiya khalqa, ya manta halittarsa. Qala amma ta man yuhyil izama, waye yake raya kasusuwa da dagagu, wa hiya ramim, kasusuwa halir daga dagagu. Allah ya ce da manzon Allah ga ya masa qul yuhyi allazi ansha'aha awwala marra, ka gaya masa wanda ya kirkiri halittar a farko, ba kwaikwaya ba, shine zai raya. Mai awwala marra huwa bi kulli khalqin alim, wa shi masani ne ga dukkanin komai. Saboda haka Allah ya halicci mutuwa da rayuwa dan dan adam ya sani wanda ya haka zai raya shi, summa yuhyihi, sannan ya sake ya kashe shi kuma ya sake raya shi. Dan adam matacce ne babu, sai a jefa cikin mahaifa ya rayu, ko kuma a sa shi ma cikin renon kwalabar reno, ko a sa ɗigon halitta a cikin wata mahaifa a raya shi a ci gaban duniya. Amma a ƙarshe dai sai ya sake mutuwa. Ɗan adam ɗin sai ya sake mutuwa, sannan kuma ɗan adam ya sake rayuwa. Bayan ɗan adam ya mutu sai ya sake rayuwa. Shine yuhyihi ba'da zalika. Al-mautu wal hayatu, Shaykhul Islam ya ce mutuwa da rayuwa min khalqillahi tabaraka wa ta'ala, daga halittar Allah ne, fi duniya wa fil akhirah, a duniyan nan da lahira ma'an gaba ɗaya. Mautatani wa hayatani, akwai mutuwa biyu, akwai rayuwa biyu. Da matacce ne mutum, aka raya shi cikin mahaifa, aka kawo shi. An gane ai? Kaga a mace yake, an sa shi ya rayu, sannan sai a sake sawa ya mutu, sai a sake sawa kuma ya rayu. Akwai mutuwa kala biyu, akwai rayuwa kala biyu. Ina fata an fahimta. Nuɗufa ne matacciya, amma an raya ta a cikin mahaifa. Yanzu matacce ya rayu, in ya zo yana yawonsa a duniya, ai akwai ran da ya mutu kuma dole a je a binne shi, ko a sakale shi, ko a fesa masa magani ya ƙandare. Matacce ne dai. Sannan akwai rayuwa kuma, shine wadda kafirai ba su yarda da ita ba, amma sai an tashi ranar tashin alkiyama, kowa sai ya zo. In Allah ya so ya zo, tun da ya ce summa idza sha'a anshara, sai in ya so zai tashe ka. In mutum ya mutu ban haka ki tashin sa bayan da zai ko kaya aikin shekaru miliyan a duniya, sallah, azumi, zakka, aikin haji, sadakoki, waye, kana ganin kaman aljanna ta zama definitely a gurinka, sai Allah ya ki tashi mutum. To alai baka dago ma wallanta naka ce da kai an shafe sun yi sai zama ya sha'a, in ya so ne ya tashe shi. To wannan ke wa hayatani kama taqaddama fil aya, kamar yadda ya gabata aya. Wal mautu wal hayatu, da mutuwa da rayuwa ɗin nan ma'ana ya ne, ma'anoni ne, ya ta'aqaba ne, suna bibiyar juna ne. Idza jaa ahaduhuma, idan ɗaya ya zo, zahaba bil akhar, sai ya tafiyar da ɗaya. Idan mutuwa ta zo suna tafiyar da rayuwa, in rayuwa ta zo sai tafiyar da mutuwa, ba sa haɗuwa lokaci guda. Iza atal mautu zahaba bil hayati, in mutuwa ta zo za ta tafiyar da rayuwa. Wa iza atatil hayatu zahabat bil maut, in rayuwa ta zo ta tafiyar da mutuwa. Kuma ma'ana yani ma'anoni ne. Wala yunafi ma warada anna Rasul sallallahu alaihi wasallama qala, kuma wannan magana bata kore maganar manzon Allah ba, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idza taqarra ahlul jannati fil janna. Annabi ya faɗa a hadisin zaman ya karanta shi a nan, idan yan aljanna mun tabbata aljanna, Allah ya sa, wa ahlun nari fil nari, in yan wuta sun tabbata cikin wuta, a ajarana Allah, azana Allah wa ajarana. Ji'a bi kabashin, za a zo wa yan aljanna Da rago, mutuwa ce. Za a zo da mutuwa a sigar rago, rago mai ƙahunhuna. A ce, "'Yan aljanna, kun gane wannan?" Kuma ce, "Mun gane." "Mecece wannan?" Sai mu ce, "Ai wannan ai mutuwa kenan." Sai Allah ya shawarce mu, dan ka san su 'yan aljanna sai fa abin da aka ce musu, sai abin da suka ce Allah ya musu yake musu. Walahum fiha ma yasha'una khaliduna, Allah ya ce ko su abin da suke so shi Allah yake musu. Shi dan aljanna dan shagwaba ne, 'yan aljanna 'yan shagwaba ne, amma fa sai an yi haƙuri an ba Allah a duniya. Kun an je aljanna an fara jin daɗi, sai a kawo mutuwa. A ce, "Kayan aljanna, kun gane wannan kuwa?" Sai mu ce, "Ai mun gane ta Allah." Ya ce, "Mece ce?" Mace mutuwa ce. "To yanzu me kuke so a yi mata?" Sai mu ce, "A kashe ta." Eh, a kashe ta kawai. Suna da dabara. Sai a ce, "To sai mun je mun ji ta bakin yan wuta." Kaji Allah, in ji manzan Allah. Sai a je a samu yan wuta, a ce, "Kai yan wuta, kun gane wannan mai siffar ragon?" Sai ce, "Mun gane." "Mece ce?" "Ai mutuwa ce." "To me kuke so a yi mata?" Sai yan wuta su ce, "A batta." Kowa akwai dabara da ya dana. Eh, kowa akwai dabara sa ai lissafi ne. Yawwa, shi dan aljanna abin da ya sa ya ce a buge ta, kar ma ta zagayo ta ɗauke shi ya mutu a aljanna, tunda ya samu 19 ta arziki. Shi kuma wancan dan wuta abin da ya sa ya ce a batta, saboda in yadda ku yadda ku yadda ku ko za ta raƙo i mutu, kaga ya huta kenan. Sai Allah ya ce, "To ni na ɗan aljanna zan ɗauka." Sai a turmishe ta, sai a kashe ta. Kawai zama dindindin na bala'i yana cikin bala'i, na jin daɗi muna cikin jin daɗi. Ba a mutuwa kuma ba tsufa. Na zama a aljanna ba a ba haya, ba a bayan gari, ba a gumi, ba a kaki, ba a tari, lafiya lau, dindindin kenan. Wanda ya yarda da wannan kuma ya shagalta da abin da yake mai karewa ne. To hadisi ne na sayyidina Rasulullahi. Ji a bikabashin za a zo da rago, huwal mautu wa nudiya, a kira, ya ahlal janani, ya ahlal janani, ya ku yan aljanna, irin su mu fa kenan. Yawa, kowa ya kaddara da shi a ciki. Ni da ma suna na kenan aka samu dan aljanna. Zan ce a'a ne, na hauka ne, inda ba ni na sa kaina ba. Kai baka san wannan inke ba. Da yawa wasu amin dan aljanna suke kira na. Wasu yara ne suka samu kuma wasu suna kira na haka. Amma ni dai ba ni na sa kaina ba, amma ni ba zan ce a'a ba. Kawai in ka ga mace zan Allah ya sa haka. In ka ce dan aljanna ce Allah ya sa haka. Ko ba saboda tawaru ce a'a ni dan wuta ne. Je
Subhanallah.
Ni ba ma hukunci ba ne. Yawa. Yawa, Allah ya kai mu aljanna kawai. Yawa, duk da la ilaha illallah zai shiga aljanna. Saboda haka sai ya kira yan wuta. Haza huwal maut, wannan mutuwa ce. Yaya kuke so? Ce a kashe shi kenan. Sai Allah ce a batta, sai Allah ce a kashe ta, sai a kashe ta. Saboda haka fa zabahu, mala'iku sai su turmishe wannan rago, sai su turmishe wannan rago, su yanka shi wanda ya zo da sigar da sifar mutuwa. Saboda haka fala mauta ba'adu, anan ba wata mutuwa. Wa yuqalu ya ahlal jannati, sai a ce ya ku yan aljanna, huludun fala mauta, tabbata ta dindindin dingai shine mulkin aljanna. Bai za ra'aita hamma ra'aita na'iman wa mulkan kabiran. Haka Allah ya ce mu in kaga irin wannan abin da ake a cikin aljanna, hamma ra'aita na'iman, nemomi ne, wa mulkan kabiran, da mulki, babban mulki na dindindin. Eh, babu talauci a aljanna, kuma babu kaskanci, kuma ba a sallah, kuma ba a azumi. Eh, in dai ba ta zakirin nan zaka yi ba. Lewan yana karatu lewan ko mata. Wani zakirwa ana cewa talakan dan aljanna shine zai samu mata 70,000. Da wani zakir ya rabo can ma dai ba kuɗi ke bane. An dame ka da sabulu da zai mata da ce nan ɗaya ta ma kai inda ta kai ko mai uku ko mai huɗu ko makamancin haka. A ce a aljanna kuma ce ba nan 70,000 za ka baya. Gaga ya ka shiga cikin matsaloli. Da wannan Allah ya ɗauke ma komai. Shi abincin yawa haka yake a garama ga Allah ya ɗauke ma komai. Shi ne za a gaya musu tabbata za ku ba mutuwa. Fayazdadu farhu ahlil janna, sai farin cikin yan aljanna ya ƙaru. Wazdadu huzun ahlin nari, sai baƙin cikin yan cikin wuta ya ƙaru.
Tunda an ce ba mutuwa. Kharaja shaykhani, wannan hadisi ne na Buhari da Muslim. Imam Bukhari da Muslim suka fitar. Anan ya kawo cewa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yu'ta bil mauti ka hayati kabashin amla fayunadi munadi, sai a zo da rago mai kahon huna, sai mai kira ya kira, waye? Mala'ika ne. Ya ahlal jannati, sai ya ku yan aljanna, sai su nutsu, sai su duba, fa yaqulu, sai mala'ikan ya ce hal tarifuna hadha? Mun riga mun gama wannan hadisi ne wanda Imam Bukhari ya fitar da shi kamar yadda ya zo a nan a cikin tafsirin Qur'ani, babin nan da Allah ya yake fassara ayan nan wa anzirhum yawmal hasarati cikin suratu Maryam aya ta 39. To shi fassara hadisin, fassara aya ta zuwa cikin hadisi, wa anzirhum yawmal hasarati idza qudiya al-amr wa hum fi ghaflatin wa hum la yu'minuna, kafirai kenan. To a fassarawa haka yi manzon Allah yayi wannan bayani. Hadisi mai lamba 4730 daidai. Haka Imam Muslim shi ma ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Jannati, littafin da ya magana sifofin aljanna da sifofinta da sifofin ni'imarta da kuma yaya siffar yan aljanna take. Wannan duka waɗannan masu sayi halatta tafai guda biyu kowanne ya samu wannan, Imam Bukhari da Imam Muslim. A taƙaice dai mace muttafaqun alaihi kenan. Buhari da Muslim sun yi ittifaki akan ingancinsa. Hadal mautu, Shaykhul Islam ce wannan mutuwa kenan, allazi huwa ma'ana, wato da ma'ana ce, yushakhisuhu Allah, Allah ya fito da ita karara ala surati kabashin, a bisa surar rago, walaysa huwa al-maut haqiqatan, amma ba asalin hakan mutuwar take ba, Allah ya bayyana da ita da siffa ne dan ai maganin ta. Rayuwar da siffar doki ake bayyana da ita, kamar yadda mutuwa take da siffar rago, to ita rayuwa akan siffar doki take. Shine abin da zai yi magana. Kana yarkabuhu Jibrilu, kuma Jibril ne ma ke hawa doki. Jibrilu yana hawa wannan doki mai wanda ake shine rayuwa, ilal anbiya, zuwa annabawa. Duk sanda zai zo gurin annabawa, duk sanda zai zo gurin annabawa kan wannan doki yake zuwa, wanda asalinsa rayuwa ce aka yi masa sifa haka. Huwa al-farasul ladhi akhadha as-samiri turaba asari, shine wannan fa dokin da Musa Samiri a lokacin da za a hallakar da Fir'auna, ka san Jibril ya zo akan doki, wasu malamai sun ce ma godiya aka mai da wannan dokin. Saboda haka shi kuma dokin Fir'auna da bai shiga ruwan ba, sai wannan godiya ta zo ta gifta ta gaban Fir'auna, sai ya shiga cikin ruwan. Saboda haka shi Musa Samiri sahabi ne na Annabi Musa asal. Kuma abin mamaki, shi Musa Samiri a daji uwarsa ta haife shi, tana haihuwarsa sai ta mutu, talla ne na ƙarshe. Saboda haka Allah ya turo mala'ika Jibrilu ya rene shi. Mala'ika Jibrilu ne ya rene shi, ya tarbiyyantar da shi, ya san Jibrilu, ya san dokin Jibrilu, ya san gode Jibrilu. Daga ƙarshe kuma ya zama yana da cikin mutanen Annabi Musa. Amma a lokacin da Annabi Musa ya tafi ganawa, ya bar Annabi Haruna a cikinsu, ka san da ya ga sawun dokin Jibrilu sai ya ɗebi daidai gurin saboda rayuwa ce. Fa haraja lahum ijlan jasadan lahu khuwa qala hadha ilahu wa ilahu Musa fa nasiya. Sai ya kera musu dan maraki, yana wannan shine Allah naku. Musa bulin bituwa ya tafi. Annabi Musa yana zuwa, Allah ya ce wa ma ajalaka an qomika ya Musa? Qala hum ulai ala asri wa ajiltu ilayka rabbi litarda. Ai Allah yake ce ai mun jarabe su, Musa Samiri ya halaka su. Bayan Annabi Musa ya dawo yake tambayar Musa Samiri ya kai qabatu bi malami basuru bi malami surbi wa qabatu qabdatan min asar rasuli fa nabasa wa kadhalika sawwalat li nafsi. To wannan doki duk inda ya taka, idan an ɗebi gurin, duk abin da aka zuba zai rayu. Da wannan sinadarin Musa Samiri ya hallaka su mutanen Annabi Musa waɗanda suka hallaka. Shine abin da yake kawo taraba asari hafirhi faja'alahu fil ijli alladhi sagahu liqaumihi, ya sanya shi ga jama'arsa fayabudu dan su bauta masa. Shine abin da Imam hadisi ne wanda Ibn Abi Hatim ya fitar da shi daga Qatadatu a cikin faɗin sa wallazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala fa innal hayata farasu Jibril, rayuwa da sigar dokin Jibril ne alayhi salam, wal mautu kabashun amla, amma ita mutuwa rago ne kamar yadda aka magana a cikin Durrul Mansur juz'i na 8 shafi na 234.
Shine abin da wato yake magana a kai, abin da shi wancan Musa Samiri yake faɗa bayan Annabi Musa tambaye shi, wa ma khaduka ya Samiri? Ya kala basurtu ma lam yabsuru bi, kamar yadda muka ja aya da ta gabata. To wannan kenan. Alhayatu ala surati farsin wal mautu ala surati kabashin, karatu ya riga ya gabata. Wannan kenan. Wala yunafi annahu ma ma'nawiyani. Kuma har yanzu idan an ce mutuwar tana ma'ana ce, wannan bai kore wancan ba, saboda Allah mai iko ne yayi abin da yake so a lokacin da yake so. Ya halicci mutuwa da rayuwa shi dai Allah, liyabluwakum, saboda ya jarrabe ku, yaktabirakum, ya jarraba ku, fil hayati, a rayuwa, ayyukum ahsanu amala, waye zai kyautata aiki. Khalaqal mauta wa khalaqal hayata liyaktabirakum, liyaktabira an-nasa, saboda ya jarrabi mutane, ayyukum ahsanu amalan. Su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an tambayi manzon Allah, man huwa ahsanu amalan, wai waye yake da kyautata aiki ne ya Rasulullah? Sai manzon Allah ya ce wanda yake da taka tsantsan daga abin da Allah ya haramta, wanda yake yin sauri a cikin abin da Allah ya ce a yi, wannan shine ahsanu amalan. Shine wannan. Ibn Abbas ya kawo wannan, haka da Sufyan Sauri da Hassan yake cewa ayyukum ahsanu amalan azhadakum, wanda yafi gudun duniya. A cikin tafsirin Sa'alabi ya kawo wannan. Imam al-Qurtubi ya ciri wannan shi ma daga Abdullahi dan Umaru, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karanta tabarakallazi bi yadihi mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, har sai da yazo wannan sai ya ce ayyukum ahsanu amalan, ayyukum ahsanu amalan. Kala, sai ya ce wanda ake kira ya kyautata aiki, wanda yake mai gudun duniya, mai nesa daga abin da Allah ya haramta, mai sauri cikin biyayyar Allah, shine ahsanu amalan. Qurtubi a cikin tafsirinsa, juz'i na 18, shafi na 207, dan ya kawo wannan. Aqalun nasi ahsanuhum amalan, wanda yafi kowa hankali wanda ya ƙoƙari ya aikin kirki. Wan nasu ala arba'ati aqsami. Shaykhul Islam ya ce mutane dai ka san kala huɗu ne. Mutane kala huɗu ne. Wanne ne kasan farko? Kasan farko daga cikin wato na farko ɗin nan, wanda yake maqasuduhu fi amalihi qawlan wa niyatan, akwai wanda aikinsa da jikinsa har zuciyarsa a duniya kawai, duniya yake nema. Allah ya raba mu da wannan. Eh, a ce kawai kazar-kazar ɗinka da aikinka da niyyarka duniya zalla, fa hadha sayyu al'amal, wannan mai mummuna aiki kenan. Wa man, akwai wanda qasaduhu fi amalihi qawlan wa fi'lan, nufinsa a cikin aikinsa da baki da aiki ala akhiratu, lahira zalla yake nema. Da maganarsa ta baki da aikinsa lahira yake nema. Hadha husnul amali, wannan kyakkyawan aiki ne. Allah ya sa mana daga cikin haka ko mu kuma haka, domin akwai matsayin da ya bi nan wanda shi lahira yake nema. Akwai wanda aljanna kurin za ka gaya masa ya samu, shikenan yana ganin an gama komai. Akwai abin da ya fi aljanna, domin ya ce wa ridwanun minallahi akbar, yardar Allah ta fi wannan. Kaso na biyu kenan dai wannan. Wa man qasaduhu qawlan, akwai wanda nufinsa a baki kadai lahira, wani ya tuhu duniya, amma a ƙarshe da ka bi shi kamar ya zo ma da lahira, ɗan damfara ne da sunan addini, mai ci da addini kenan. Wannan shine mai mummunan aiki, shi ma Allah ya kare mu daga wannan. Eh, akwai waɗanda za su fake da rigar addini, amma da kayi mu'amala don sai gane gara kura da su, sai ga a bakin Musa a zuci Fir'auna. Allah ya kare mu. To wannan shine kala na uku. Akwai kuma na ƙarshe wanda Shehul Islam ya kawo shi, ya ce akwai wanda da zuciyarsa da aikinsa gaba ɗaya niyyarsa yaddar Allah zalla yake ne. Shine wa man qasaduhu fi amalihi, nufinsa a aikinsa wajhullahi, zatin Allah, qawlan wa niyya, wajen magana da niyya. Fa haza ahsanuhum amalan, shine lebulukum ayyukum ahsanu amala. Wannan shine na ƙarshe. Akwai bayin da suke bautawa Allah dan su samu duniya da lahira. Akwai bayin da suke bautawa Allah dan su samu duniya kadai. Akwai bayin da suke bautawa Allah dan su samu lahira. Wanda yake bautawa dan ya samu duniya da lahira dama dama. Wanda yake bautawa Allah dan ya samu lahira ya fi shi matsayi. Amma na can ƙarshen ƙololuwa, wanda yake bautawa Allah dan zatin Allah ƙuro.
Ko da ba aljanna zai yi, ko da ba a tsorata shi da wuta ba zai yi. Allah za mu a cikin irinsu wanda suke bin Allah ba dan kayan sa ba, eh, dan yardarsa. Huwa al-aziz, Allah shine mabuwayi ga wanda ya suka saba masa, al-gafuru, mai gafara. Anan za mu tsaya, Allah ya mana gafara. Eh, ya gafuru igfir li zambi summa farrij kurubi rabbi hasanati kat zamto kuka. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Amin amin. Mun gode mu. Idan Allah ya sa ku aljanna.